Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na takun tsaka tsakanin su bayan da Chadin ta zargi makwabciyarta da kashe mata sojoji guda shida a kan iyaka, abin da ya bayyana shi a matsayin laifukan yaƙi da ba za ta yafe ba. Ministan harkokin wajen Chadi, Sherif Muhammad Zene, ya zargi sojojin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da aka yi wa lakabi FACA da kai hari kan sojojinsu da gangan a Suru da ke da iyaka da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Gwamnatin Chadin ta ce an kama sojojin ne guda biyar kafin daga bisani a harbe su har lahira, yayin da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuma a cewarta musayar wuta aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta bayyana takaicinta da kisan wanda ya danganta da 'yan tawaye wanda sojojin ƙasar ke farautar su tun tsawon lokaci. Wannan kisa ya daɗe ya daɗa tada wato tsamin dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda shine irinsa na farko tun bayan mutuwar shugaba Idriss Déby Itno. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da manyan baƙin da na gayyata, masana harkokin wato ƙasashen yammacin Afirka kuma Afirka kuma yankin Afirka ta Tsakiya, da kuma wato masana harkokin tsaro a waɗannan yankunan da za mu tattauna insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyar Mu, wanda Zakari Sado zan gabatar kamar kowace rana, wato daga ranar Litinin zuwa Juma'a. A yau ɗin nan dai mun ɗauki babban batun da ya ɗauke wato yake buƙata a tattauna a kai, shine wato takun tsaka da ya barke tsakanin wato ƙasashe biyu makwabta, wato ƙasar Chad kenan da ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Domin a daren jiya da sojojin Chadi sun sanar da cewa an kashe musu wato sojoji shida, biyar aka kama su, daga baya kuma aka yi musu wato kisan gilla. Al'amarin su gani cewa hakan dai ba daidai ba ne, saboda a tafiyan da ake yi ƙasashen biyu ƙasashe ne waɗanda suke zaman lafiya tun yau tsawon shekaru 2, tun kan shi kan shi wato shugaban ƙasar Chadi Idriss Déby Itno na nan raye. Yanzu mutane na gani kamar da ainihin shugaban baya nan raye, da akwai wato fargaba da zai iya faruwa ko kuma da gimo da gingimu da zai iya faruwa tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Wannan shine batun da za mu mai da hankali tare da baƙin da na gayyata a wannan shiri. A nan dama da mu da Ismail Muhammad. Assalamu alaikum, Malam Ismaila.
Wa alaikum assalam, Malam Zakari.
Da fatan kana lafiya.
Ya to, alhamdulillah, mun gode Allah.
Madalla, zan dawo daga gare ka domin ji daga bakinka yadda al'amura suke wakana game da wannan yankin na wato Afirka ta Tsakiya da wato kalubalen da ake fuskanta. Ana hagu na kuma muna tare da mai nazari kan harkokin tsaro a ƙasashen mu na nahiyar Afirka, shine Yaya Barista. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakari Sadu, da fatan ka wuni lafiya da sauran ma'aikatanmu, injiniyoyinmu gaba ɗaya duk inda suke a faɗin duniya, da wakilan Hausa Bakwai duk inda suke, da masu kallon Hausa Bakwai duk inda suke a faɗin duniya. Na miƙa masu gaisuwa da fatan alheri.
Madalla, jama'a masu kallon mu da sauraro, bayan da na gabatar da waɗanda za mu tattauna da su, haka ma nake dakon ra'ayinku game da wannan batun mai muhimmanci, saboda a halin yanzu makomar ƙasashen biyu suna dab da wato fadawa cikin rikici da zai iya wato kawo matsala a yankin Afirka ta Tsakiya. Wannan shine batun da muke buƙatar kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Za mu ba ku dama, za ku iya wato sako sautukan ku a wannan lambar ku gani akwatin TV naku, kuma za ku yi kira mu kai tsaye domin kuma wato tofa albarkacin bakin ku. Hausa Bakwai ta ba ku dama, musamman ma a wannan shirin na Kira daga Nahiyar Mu. Zan fara ne da Yaya Barista. Kai me za ka yi cewa duba da matsalar da yake faruwa a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma yankin wato Afirka ta Tsakiya? Ka san saninka ne cewa an yi babban taro a Abuja da shugaban kasa Idris, shugaban kasa, zan ce Muhammadu Buhari ya kira taron da aka yi nazari akan harkokin tsaro bayan ainihin wato makomar tsaro bayan rasuwar Idriss Déby Itno. Kuma dukkan ƙasashe na yankin sun halarci wannan taron, har ma da ainihin ƙasar Libya. Kuma a halin wannan taron, Muhammad shi kanshi sabon shugaba riƙon ƙwarya na wato wannan ƙasar Chadi ya halarci wannan taron, da shi kanshi Faustin Archange Touadéra na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Sai gashi abin da ya faru kuma tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Kai me za ka iya cewa kan makomar tsaro har ila yau dai a yankin Afirka ta Tsakiya?
To, da farko dai, Zakari Sado, abin da za mu ce, ka san matsalolin ƙasashenmu na Afirka, ka ɗauka Ƙasashen Afirka ta Yamma, Afirka ta Tsakiya, ta Kudu, ta Arewa gaba ɗaya, ka ɗauka ƙasa 54 nan, kowace ƙasa da irin matsalolinta, kuma kowanne ƙasashe biyu uku wanda suke da maƙwabtaka suna da kalan matsalolinsu daban wanda yake damunsu. Kamar yadda ka ce, taron da aka yi a Abuja ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Muhammadu Buhari, wanda yake shugabannin nan na yankin tafkin Chadi da yawa sun halatta, duba ga cewar shi kansa Touadéra baya cikin wato ɓangaren tafkin Chadi. To amma na ya halarci wannan taron, duba ga cewar shi akwai ruwan da ake buƙata ya saki wanda zai tafi wato Lake Chad. Ƙasar Libya ta turo da jakada, wakili, da Kamaru da kuma Sudan duk sun tura wakilai. Amma kamar shi Muhammad Deby, shi ya tafi dole saboda taron ma kusan kashi 75 a cikin 100 akan Chadi ne, akan sa ne. Yawwa, kuma shugaban ƙasa Buhari ya yi kira ga ƙasashen duniya da ƙasashen Afirka su taimaka ma Chadi. Kuma a gaskiya ban ji tun da wato shugaba Idris Deby Allah ya mai rasuwa, shugaba Buhari bai fito ya yi magana ko kuma ya nuna baƙin cikinsa ba kamar irin wannan ranar, domin ya nuna gaskiya ƙasar Afirka mun yi rashin jarumi gwarzo wanda yake dole ya zamanto tarihi a ƙasar Afirka, ya zamanto tarihi irin su na su Mandela, wanda yake wato ya mutu a wajen kare ƙasarsa. Duba ga cewar ɗan Chadi ko ƙasar Chadi mutane ne wanda gaskiya ba sa ɗaukar raini ko kuma ba sa wasa ta fannin tsaro ko kuma ba sa wasa da ɗan ta'adda, domin mutane ne waɗanda suke har 'yan Boko Haram suna yi musu kirari 'yan Allahu Akbar, wato su ma 'yan Boko Haram suna ganin su, su ma suna sa rawani, su ma da rawani, wato suna kabbara, su ma suna kabbara. Ya kasance cewar su ne suna ɗaya daga cikin na gaba-gaba wanda suka murƙushe, wato in ce maka, 'yan ta'addan Boko Haram. Taron da aka yi a tafkin Chadi, wato a Abuja, shi shugaba Buhari shine shugaban majalisan shugabannin Lake Chad ɗin, shugabannin tafkin Chadi, shine shugabansu, shine jagoransu. Duba ga cewar kamin mutuwan Idris Deby da 'yan, in ban manta ba, bai fi otro wata ɗaya ba hakan nan, ai ya je Abuja kuma ya je sun gana da shugaban ƙasa. Ina ga in ban manta ba shine ziyaransa ina ga na ƙarshe ma bayan kamin ya mutu, saboda ya tafi Abuja, bayan ya dawo kuwa to ban sani ba dai in akwai inda ya tafi, in ban manta ba. Duba ga cewar sun yarjejeniya da yawa, abun da ya shafi maƙwabtan ƙasashen ƙasar Chadi, ka ɗauka tun daga ƙasar iyakan Chadi da Central Africa. Iyakar Chadi da Central Africa tana da dogon iyaka wanda yake kusan babu ƙasar da ta tare ta, wato a kudancin Chadi. Gabashin Chadi akwai Sudan, akwai wani ɓangare kaɗan Kenya ta ɗan shiga ciki, sai Sudan. Arewa kuma gaba ɗaya dama ƙasar Libya ce. To in ka koma ƙasar Libya, iyakan Chadi da Libya nan 'yan ta'addan, wato 'yan tawaye suke tunkaro kai a Chadi, wanda har muke gani su ne kusan sanadiyan rasa shugaba Idris Deby. Ta ɓangaren gabashin ƙasar Chadi, wato akwai nan ma 'yan tawaye wanda suke fitowa daga ainihin Sudan, wanda tun zamanin El-Bashir yana taimaka musu a wannan lokacin. Kudancin Chadi kuma akwai ainihin wato su 'yan ta'addan, wato su Anti-Balaka, wato 'yan ta'addan ƙasan Bangui. A gaskiya wato mutuwan Chadi, mutuwan Idris Deby, wato mu dama gaskiya tun da muka ji an ce Idris Deby ya mutu, Allahu a'lam, amma mun san akwai matsaloli da yawa Waɗanda za su kunno kai, ba ma ƙasar Chadi ba, domin shi kam maganan ƙasar Chadi kam gaskiya ya kare ƙasarsa, kuma har ya zamanto wato labule ko kuma wato ya zamanto wata katanga ga wa'ansu ƙasashen, domin muna jima, Allah ya kiyaye, muna jima sauran maƙwabtan ƙasashenmu tsoro middin in ba su tashi tsaye ba.
za su kunno kai ko?
Idan ka duba irin harkan ta'addanci nan da yake ƙara bunƙasa, in ka duba ɓangaren Kamaru ko ta kowane ɓangare matsalolin da ake fuskanta, in ka duba ɓangaren Najeriya kazalik, ɓangaren Niger ma ko kwanan nan 'yan Boko Haram sun kashe wajen mutum nawa a Diffa har da jami'an tsaro. To kaga abubuwa ne wanda wato suke tunkaro ƙasashen. Idan ka koma maganan sojojin Chadi da aka kashe a Central Africa, gaskiya ba abu ne wanda ainihin wato wanda za a ji daɗinsa ba. Domin menene? Ƙasar Chadi tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta wanzar da zaman lafiya a Central Africa, a Bangui. Tun zamanin tsoffin shugabannin ƙasar, Har aka yi juyin mulki lokacin da Michel Djotodia zai ɗauki mulki, har Catherine Samba-Panza ta zo ta ɗauki mulki, ita ma ta sauka, aka zo aka yi zaɓe. Ƙasar Chad tun a wannan zamanin Bozizé, sojojin Chad suke taka rawa a Bangui, domin sun ɗauki kusan kashi 75 a cikin 100 suka kassara 'yan anti-Balaka. Domin majority sojojin Chadi, 'yan uwa, kar ku ce mun kawo musulunci a ciki, domin majority su mutanen Chadi, musamman sojojinsu, zaka same su musulmai ne. Kuma gaskiya da suka shiga Bangui, Central Africa, majority mutanen da suka shiga baƙin ciki da wahala a ƙasar Chadi nan, majority musulmai ne, waɗanda 'yan anti-Balaka suka yi ta ma kisan gilla, suka yi ta ma ta'addanci a wannan zamani. Kuma gaskiya sojojin Chadi su ne suka kawo musu ɗauki da gudunmawa. Ai a lokacin akwai sojojin Faransa, Faransa ta kawo sojojinta. A wannan lokacin ake zargin cewar, ake tunanin cewar, ake ganin cewar sojojin Faransa suna taimaka ma 'yan anti-Balaka. A daidai wannan lokacin na Faransa suna ba su makamai, suna tallafa masu, har ya kasance cewar suna yaƙan sojojin Michel Djotodia, wato su mutanen Seleka. To, aka zo aka zauna aka yi sulhu, har sojojin Chadi suna nan sun tattare gurare da yawa, domin akwai musulmanmu ko kuma Hausa Fulani, ko kuma ko da yake su ne ma suka fi kowa yawa, Hausawa da Fulani, mutanen Bororo Bororo na su ne suka fi kowa yawa a ƙasar, musulmai ko masu arziki a ƙasar. Gaskiya an kashe su kuma an ɓata dukiyoyinsu har izuwa sojojin Chadi suka zo suka tallafa musu. Amma ba a taɓa yin abun da irin wannan lokacin ba. Wannan shine zai nuna ƙalubale ga Muhammad Idriss Déby. Ya kamata a ce shi ma ya tashi ya zama jarumi, ya ɗauki halin babansa. Domin in babansa yana raye a wannan lokacin aka yi wannan abun, Za ka ga matakin da zai ɗauka.
Me kake so ya yi? Babansa, wani mataki zai ɗauka?
Wato, Ya kamata a ce ya ɗauki matakin zama da shugaban Central Africa.
kake gani zai ɗauka?
Domin in aka ce maka matsalan tsaro ta kunno kai a ƙasa, yana da kyau, matsalolin tsaro sun kunno kai ta ɓangarori da dama, kuma abun da ya shafi, in aka ce maka abun da ya shafi ƙasashe guda biyu, ka san in aka ce ma ƙasashe guda biyu suna da matsala, to abubuwan nan, wannan matsalan za ta shafi hulɗan diflomasiya tsakaninsu. Yau in aka ce maka ƙasar Central Africa ta samu matsalan diflomasiya da Chadi, wallahi ta shiga uku. Domin kakaf ƙasashen nan da suke zagaye da ita, ba ƙasar da ta taimaka ma Central Africa kamar ƙasar Chadi. Domin menene? Kusan arzikinsu haka suke raba-raba daidai suke tsakaninsu, wato suna tallafa ma juna tsakaninsu. Don aka ce sun samu matsalan diflomasiya tsakaninsu, gaskiya za su shiga matsaloli da yawa. Ya kamata a ce shugabanni guda biyun su zauna, su tattauna, su ga menene, ta ina ake da matsalan, domin rundunonin tsaron, in ka ɗauka na Chad, na Central Africa, su kansu suna da matsala. Domin menene? Ba sa jituwa tsakaninsu. Idan ka ɗauka Kamaru, iyakansu da Garoua-Boulaï, akwai wani gari, na manta sunan shi, akwai iyakansu dai da Garoua-Boulaï, akwai sojojin Kamaru, akwai sojojin Central Africa a wannan ɓangaren. To a wannan yankin ma suna da matsaloli, wato ba sa jituwa tsakanin sojojin Central Africa da na Kamaru a wannan ɓangaren, domin gashi ƙiri-ƙiri suna ganin 'yan ta'adda, su sojojin Central Africa ba sa iya maganin su. Sojoji in suka shigo Kamaru, in Kamaru suka kore su, za su koma Central Africa, iyaka ɓangaren wancan ƙasar Bangui, kuma suna harbo ainihin wato sojojin Kamaru. To kaga irin wannan matsaloli, in ba kwamandoji na ƙasashen sun zauna da shugabanninsu da masana harkan tsaro sun zauna su duba cewar ta yaya, domin in ana so a kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Afirka, ya kamata a fidda shinge tsakanin jami'an yaƙi, sojojin da suke yaƙi a wannan ƙasashe.
Madalla yayi barista, za mu dawo gare ka insha Allah. Ismaila Muhammad, a matsayinka na masanin, zan ce, mai sharhi kan harkokin lamuran yau da kullum, ya kake ganin wannan hari da ƙasar Chadi da Jamhuriyar Afirka Tsakiya ta kai ma ainihin sojojin Chadi? Domin Jamhuriyar Afirka Tsakiya ta ce idan ta mayar da martani ne, ta yi mayar da martani ne ga 'yan tawaye waɗanda a koda yaushe suke kutsa kai, suke kai hare-hare. Abinda wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta ce an yi musayar wuta tsakaninsu, ita ma kanta da ko wasu sojojinta da aka kashe, amma sai da ba su bayyana nawa ba ne, kamar da ainihin ita Chadi ta bayyana cewa an kashe mata sojoji biyar. Ita Chadi ta ce an kama mata sojoji biyar, an kashe guda ɗaya nan take, biyar kuma an kama su sai daga baya kuma aka kashe su.
Abin take kira wato kisan
kisan gilla.
Da abin da aka yi ba daidai ba, tana kira ga ƙasashen waje da su duba wani al'amarin. Kai yanzu a matsayinka na masanin harkokin yau da kullum, me za ka yi cewa kan wannan matsalar da aka samu tsakanin waɗannan ƙasashen biyu makwabta kuma?
To gaskiya wato ƙasashen, musamman ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya, muna fuskantar ƙalubale ta fannin tsaro da yawa. Ta gefe ɗaya za ka samu akwai 'yan ta'adda wanda suke kawo mana hare-hare zuwa ƙasashenmu daban-daban, Caji, Kamaru, Najeriya, har wasu ma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da sauransu. Sannan kuma ta gefe ɗaya akwai 'yan tawaye wanda su ma suke ƙoƙarin wato ɗaukan makamai saboda sha'anin siyasa domin ganin cewa sun ɗauki mulki a ƙasa da sauransu. A Kamaru kuma za ka ganin cewa akwai ma 'yan aware da sauransu wanda suke ƙoƙarin raba ƙasa da sauransu.
Suke kai hari, suke koma Najeriya kuma suke fakewa.
Suke fakewa. To matsalar shine yanzu bayan da za a yi a ce an tabbatar da tsaro a ƙasa ke cikin yankin Afirka ta Tsakiya ba tare da an samu gudunmawan wato ƙasashen
makwabta,
ƙasashen makwabta da sauransu. Saboda wani sa'in za ka samu 'yan ta'addan ko kuma 'yan tawayen za su kawo hari ne daga wani ƙasa zuwa ƙasar nan. Sun kawo hari, in an biyo su, sai su koma su shiga wancan ƙasa. To kai kuma yanzu saboda wato akwai wato dokokin ƙasashe, bayan da za ka yi ka mayar da martani cikin wannan ƙasar. To daga nan matsalan yake zuwa. Mun samu wannan matsalan musamman tsakanin ƙasar Kamaru da Najeriya, inda akwai lokacin da 'yan Boko Haram suke kawo hari ƙasar Kamaru, sojojin Kamaru sun fusa in suka fatattake su, sai su shiga Najeriya. Mu kuma ba mu iya shiga Najeriya saboda Najeriya bata ba mu izini ba. Har aka kai lokacin da aka samu aka si wata yarjejeniya tsakanin ƙasashe inda aka baiwa ƙasashe daman su kutsa cikin ƙasan kewaye saboda su kai farmaki zuwa ga 'yan tawaye. To har ila yau wannan matsalan yana tafe. Shi wato shine ainihin makasudin abin da aka fuskanta ranar Lahadi a tsakanin wato ƙasan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Caji. Me ya faru? Yanda ƙasan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suke bayanin cewa wato 'yan tawayen abin nan 3R wanda suke ƙoƙarin kifar da mulkin shi Touadéra, su ne suka kawo hari. Sojojin Centrafrique kuma suka mayar da martani. Cikin mayar da martani, sai sojojin suka shiga Caji. A nan kuma sojojin su kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya su ma suka bi su. Cikin bin su ne yanzu sai sojojin Caji kuma yanzu suka wato suka hana sojojin Shiga, sojojin RCA shiga su bi wannan tawayen.
shiga ko?
To a nan musanyen wuta ya fara. Cikin musanyen wuta ne aka kashe ɗan sojan Caji guda ɗaya. To daga cikin su kuma aka kashe shi ma sojojin hayan Rasha wanda suke tallafawa sojojin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, shi ma aka kashe guda ɗaya, da kuma wani ya ji rauni da sauransu. To daga nan ne kuma cikin musanyen wuta sojojin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suka samu wato rinjaye kan sojojin Caji, suka kama guda biyar suka tafi da su. To cikin wannan abin ne wala Allah.
Ba daga baya aka ce yadda Chad ta sanar.
Sosai, an kashe, An harbe su saboda an dawo da gawawakin su gurin sarkin wannan ƙauyen, an dawo da gawawakin su.
an harbe su.
To zai zama to yanzu wannan mataki ne da wannan sojojin suka ɗauka karan kansu na kashe wannan sojojin Cajin saboda mai da martani, saboda kila kashe ɗan sojan hayan Rasha da aka yi musu ciwo da sauransu. To kaga wannan kuma shi haifar da matsala tsakanin ƙasashe da sauransu.
Na hayan Rasha na ba mu da tabbacin haka cewa an kashe sojojin.
Sosai, akwai wani abin nan ɗan majalisar dokokin ƙasar Centrafrique da ya bayani a RFI akan mutuwan sojan wannan sojan Rasha. To kaga wannan shine matsalan abin nan. To ainihin makasudin matsalan shine bai wato ya kamata a kodayaushe aka yi taro, musamman irin wanda aka yi a ƙasar Najeriya, saboda ganin cewa wato an cimma wato manufa kan magance matsalan rashin tsaro a ƙasashenmu, ya kamata a zauna a tattauna, wato tattauna na gaskiya, musamman kan wannan lamari nan ana bin 'yan tawaye ko abin da suka shiga ƙasan kewaye, da a baiwa sojojin daman su ma su bi su, ko da sun karo da sojojin wancan shashi suka bayyana musu cewa ga manufanmu, ga 'yan tawayen da muke bi, sojojin ƙasan za su yi haɗin gwiwa, saboda manufan shine mai a kau da barazanan 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda da sauransu. Za su yi haɗin gwiwa na su bi wannan abin da ko kuma.
Ismaila Muhammad, a da dai ba a samun ire-iren waɗannan matsalolin yayin da Idris Deby yake. Yanzu Idris Deby baya nan, ana gani kamar da akwai wato matsalar tsaro. Idris Deby baya nan, shi yasa ma shugaba Muhammadu Buhari ya kira wannan taron makomar, wato makomar tsaro a yankin tafkin Chadi, musamman ma kan 'yan tawaye ko 'yan ta'adda, Da a koda yaushe suke barazana. Mun san cewa aikin da Idriss Déby ya yi aiki ne da a gaskiya duniya na gani yanzu abin da yake faruwa. Yanzu kai me za ka yi cewa rashin Déby ne ya kawo irin wannan matsalar da ake samu, ko kuma a'a, abu ne kawai da tuntuntuni na nan?
Da rashin Déby za a iya ce shine kawo wannan, saboda da can ba taɓa ganin sojojin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun kutsa Caji har sun irin abin da suka yi na lokacin da Déby Sosai, ba taɓa yin wannan ba.
yake. Abin ya faru ne a Caji a
Sai dai mu ji an ce sojojin Caji sun shiga RCA sun yi abin nan sun koma, amma mu taɓa jin sojojin RCA sun shiga Caji sun yi abin nan ba. To kaga wannan za mu iya cewa kila saboda an ga cewa gwarzo baya na yaro su ne kila suke tsammanin cewa za su iya ba su baiwa kansu daman yin wannan. To amma bacin wannan kuma ya kamata mu fahimci cewa a koda yaushe ƙasan Centrafrique suna kuka da Caji da cewa Caji na baiwa wato 'yan tawayen ƙasansu mafaka. Wanda a koda yaushe in suka kawo hari ƙasan
Ba damar shiga bin su.
Sosai, in suka shiga Caji su ba su da daman bin su, inda a koda yaushe sun yi ta tuhuman ma marigayi Idriss Déby da cewa shi yake goya wa 'yan tawayen abin nan baya, saboda a koda yaushe daga Caji suke kunnowa su zo su kai hari Centrafrique su koma Caji, su kuma 'yan Centrafrique ba su da daman bin su. In ka duba ya gane cewa lokacin da shi Bozize ya ɗauki mulki ya kifar da mulkin Patassé, ainihin tawayen Bozize daga kudancin Caji suka ɗauko asali, a can suka samu makafa suka zo suka kifar da gwamnatin Patassé. Hakan nan ma ita tawayen Djotodia da suka zo suka kifar da gwamnatin Bozize, daga Caji, kudancin Caji suka ɗauko abin nan mafaka suka zo suka kifar da abin nan. To kaga so da yawa ana ganin cewa wato Caji, wato 'yan tawayen ƙasar Centrafrique suna fakewa ne a Caji domin su kawo hari a abin nan. To yau sojojin wato Centrafrique suna ganin kamar cewa yanzu su ma sun ɗauki matashi wato sun ɗan haye, sun ɗauki Su wala sun haye, musamman tare da goyon bayan sojojin hayan Rasha da za su iya bawa kansu daman su ma kutsawa ƙasan Caji, duk da cewa wato za su iya fuskanta wato ya zance ne martani zuwa ƙasan Caji, amma za su iya baiwa wa kansu daman ɗaukan wannan wato
matakin sun canza salo. matakin ba
matakin, duk da cewa Caji za ta iya mai da martani. To kaga wannan babban matsala ne da ni nake gani ya kamata a ce wannan sabon shugaban ƙasan Caji, Muhammad Itno, ya kamata wato ya zo su samu daman tattaunawa da shugaban ƙasar wato Centrafrique, saboda kada abin wato ya zama to wani matsala ne tsakanin ƙasashe guda biyu, saboda sosai ƙalubalen da suke fuskanta ta fannin tsaro wato suna da yawa, sun shige a ce wato sun bar wannan ƙalubale sun shiga rigima tsakanin ƙasashe guda Sosai sosai, akwai 'yan ta'adda ta wannan fanni, akwai 'yan tawaye ta wannan, saboda yau nan ita Centrafrique su ma za su iya ba wa 'yan tawaye da suke kai wa Caji hari daman su ma su fake a arewacin Centrafrique saboda su kai wa Caji hari.
biyu.
To kaga abin da ba za so ba kenan, saboda in kai la'akari da wannan akwai bukatan wato sojojin Caji da kuma gwamnatin Caji, duk da cewa wannan harin da aka yi akwai ciwo, amma su wato su yi haƙuri a zo kan tebur tattauna, duk da cewa gwamnatin Centrafrique sun nuna cewa wato su ma kansu ba su ji daɗin wannan ba, sannan kuma sun ba wa gwamnatin Caji haƙuri, kuma sun buƙaci cewa su zo su yi zama tare na ganin cewa ta ya za su magance ƙalubalen wato tsaro da yake tsakanin ƙasashen su guda biyu. Sosai sosai, sun buƙaci ma wato a sanya wato kwamitin bincike tsakanin ƙasashe guda biyu, inda Caji ta yi watsi da wannan, ta ce in dai za a yi bincike wato ya zama to ƙarƙashin wato
Kai kana gani kamar Caji na nan dab da ainihin shiga cikin wannan rigima tsakanin rikici tsakanin Jamhuriyar Afirka Tsakiya? Kana gani kamar Caji na dab da wannan? Domin idan ka ga bayanin da Caji ta yi, ta yi bayani da kakkausar murya, ita kuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta yi bayani ne kamar na ainihin kwantar da hankula, da cewa domin ita Caji ta yi kira ga ainihin ƙasashen duniya da su zama shaida abin da ya faru, su ba suka ce ba su yafewa ba.
Eh to gaskiya ne, Caji gaskiya sun yi magana da kakkauran murya, saboda mun san wato ainihin ɗabi'an 'yan Caji mayaƙa ne, saboda kuma mun san mutane da kuma da kamar da ya ba ba sa son abun wato reni, wanda kuma sun ɗauke shi ne kamar wato reni ne da cin mutunci da sauransu. Ba mu mamaki a kai ga cewa Caji ta ɗauki matakin wato mai da martani inda zai kai ƙasashe guda biyu na cikin wato mummunan yanayi ko na yaƙi da sauransu. To ni a nawa fatan, ina fatan cewa wato Caji ta ɗauki hannu ta wato ta ɗauki wato hannun da Ta karɓi wato haƙurin da RCA ta bata, saboda su je su zauna tare su magance matsalar tsaro tare, da duk da cewa wato inda akwai bukatan wato sojojin Centrafrique su wato cikin
ainihin tattaunawa.
Tattaunawa, wato cikin yaƙar 'yan tawayen da suke, inda akwai bukatan da su bi su a cikin ƙasan Caji, ni na ganin cewa ya kamata Caji ta ba su wannan daman, saboda rashin ba da wannan daman zai iya haifar wa Caji ita ma matsala, saboda Caji na 'yan tawaye da su ma za su iya fakewa da ƙasan Bangi saboda su dinga kai hari cikin Caji kuma su je su
Abu ne mai kamar wuya, domin Yayi Barisa, idan ka duba an yi wannan lokacin da ainihin Idriss Déby Itno yake nan raye, a lokacin da ya fatattaki 'yan ƙungiyar Boko Haram suka faɗa Najeriya, ya buƙaci Najeriya ta ba shi dama fatattakan har cikin Najeriya, har cikin dajin Sambisa. Nake ga ma kamar ya shiga, daga baya kuma aka hana shi ci gaba. Ko nake ga Yayi Barisa kamar haka ne ko?
Wato ka san duk matsalolin ƙasashenmu a Afirka yawanci fuɗan diflomasiya ne majority. Za ka ga muna da jakadu ƙasashenmu, kowane ƙasa tana da jakadanta a wata ƙasa a ƙasashen Afirka. Amma gaskiya fuɗan diflomasiyansu ba ta da ƙarfi kamar yadda muke gani a ƙasashen Turai. Domin yau ɗin nan yadda su ƙasashen Turai suka ɗauki fuɗan diflomasiya ba ƙaramin abu ba ne, domin jakadan Amerika a Faransa ko jakadan Faransa a Ingila ko a China a matsayin kamar shugaban ƙasa yake. To amma majority zaka ga ambasadojinmu, zaka ga majority su zaka ga kamar wato sun zama wasu kamar karnukan farauta ne kawai, domin ba ma ganin wani abubuwa da suke. Domin a ƙa'ida idan ƙasa aka samu irin wa'annan matsalolin, to yawanci zaka ga ambasadoji ne, jakadu ne, zaka ga sun tashi tsaye, zaka ji muryansu, sun fitar da muryansu, zaka ji sun tashi tsaye sun fidda manufa ko kuma sun ba shugabanni shawara. Domin shi ambasada kamar shugaban ƙasa yake, wanda shugaban ƙasa ne yake tura shi ya je ya wakilce shi a wannan ƙasar. A zamanin nan, tun zamanin shugaban ƙasar Najeriya tsoho, wato Goodluck Ebele Jonathan, tun a zamaninsa lokacin da sojojin Chadi suka zo suka shiga ta Kousseri, suka shiga Gamboru, wato Fotokol, iyaka da Kamaru, wato Kamaru kenan, suka shiga Gamboru Ngala, wato ɓangaren Najeriya, suka tsallaka kan wannan gadar. Akwai gada tsakanin Gamboru Ngala da Fotokol wanda ta raba Najeriya da Kamaru, akwai wani ɗan ƙaramin kogi. To a wannan lokacin ma kamin a ce sun tsallaka wannan gurin, sai da aka samu takun saƙa tsakaninsu da ɓangaren Najeriya. Har ya kasance cewar 'yan Boko Haram sun zo suna kawo musu hari, su zo har kan gadar suna kawo ma wato sojojin Chadi hari a wannan lokacin. Ba na manta akwai wani babban ɗan Boko Haram a wannan lokacin, ana ce mashi Nuruddin a wannan lokacin. To a nan kan gadan nan, a nan sojojin Chadi suka kashe shi, domin su sun kawo hari, su kuma sojojin Chadi suka harba musu rocket. Har yanzu akwai guraren da rocket ta ɓata a wannan wato kan wannan gadar. Sojojin Chadi a wannan lokacin har suka shiga Gamboru. 'Yan Boko Haram suna riƙe da Gamboru Ngala a wannan lokacin kusan wata 2 da wani abu, kusan wata 3 a wannan lokacin. Sojojin Chadi ne suka fidda 'yan Boko Haram a wannan garin. Bayan sun kore su, sun fitar da su, sun kashe na kashewa, sun kama na kamawa, suka tafi, suka tafi, suka shiga har Dikwa. Dikwa babban gari ne, kusan bai fi saura kilomita 20 da wani abu tsakaninsa da birnin Maiduguri, domin Dikwa gari ne wanda yake da tsohon tarihi ƙwarai da gaske. A wannan lokacin ma ana tunanin, ana cewa Hartanashiye, tsohon shugaban 'yan ta'addan Boko Haram ɗin wanda ake raɗe-raɗin cewar ya kashe kanshi ko ya mutu, a wannan lokacin nan aka ce har a wannan lokacin aka ce an ji mashi ma ciwo ainihin wato a garin Dikwa. A garin Dikwa a wannan lokacin sojojin Chadi ne suka yi yaƙi, suka kori wato ainihin 'yan ta'addan Boko Haram a Gamboru Ngala, suka shiga wato suka je Kala Balge, suka shiga har Dikwa, su ne suka kori 'yan Boko Haram, suka kama na kama. A wannan lokacin daga Dikwa zuwa Maiduguri ba nisa, suna tafiya Maiduguri su yo cefane, su so kayan abinci su dawo. A wannan lokacin suna so su yi gaba, domin Dikwa tana da iyaka da dajin Sambisa. Har nan suke so su shiga. Tun daga Dikwa aka tsaida wannan sojojin, aka tsaida su, aka hana su wucewa, aka hana su ci gaba da yaƙan Boko Haram. A wannan lokacin daga Dikwa kuma suka tattaro kayan yaƙin su, suka dawo a gabanmu, suka tafi a Kousseri, a gabanmu kuma suka dawo. Domin farkon tafiyan su ma, Allah ya ji rai Déby, sai da ya rako su har kan Ingeli. Ingeli ina ne? Wato iyakan bodan Chadi da Kamaru.
A wannan gadan ya yi musu bayani, ba ruwanku da kayan mutane, ba ruwanku da matan mutane, ba ruwanku da kaza da kaza, kun je yaƙin 'yan ta'adda, ku je ku kashe 'yan ta'adda, ku kawo kan Shekau, kaza kaza. Ya yi musu bayani sosai, suka tafi. Menene? Ai babu ta yanda za a yi a ce an yi yarjejeniya sun shiga. Kai tsaye suna Dikwa, kamin su shiga Sambisa ko su shiga Maiduguri, sai wai a ce daga ɓangaren Najeriya a ce an ba sojojin Chadi umarni su fita daga ƙasar. Ba haka ba ne ba. Babu ta yanda za a yi hakan nan ya yiwu. Idan ka ga hakan nan ya yiwu, wato ainihin tsakanin shugabannin ne, tsakanin shugabannin ne, domin dama ai su suka haɗa wayar, su suka yi yarjejeniya har sojojin suka zo. To kuma su ne za su tsinka wannan yarjejeniyar. Daga Chadi ne za a kira kwamandoji a ce musu ku dawo, ku tsaya iya nan inda kuke, kar ku yi gaba, kar ku yi gaba. A shata musu labi, a shata musu iyaka, a ce kar ku tsallaka wannan iyakar. Abubuwan da suke faruwa kenan hatta na a cikin ƙasashenmu, ka bar ma sojojin wata ƙasa su shigo ƙasar. A sojojin ƙasashenmu a Afirka suna yaƙi a cikin ƙasa, za ka ji an ce ma sojoji kar ku tsallaka wannan iyakar, kar ku yi gaba. Ba yanda za a ci nasara kuwa.
Madalla, madalla, Yayi Barista da Ismaila Muhammad, za mu dawo gare ku nan da lokaci kaɗan domin za mu je mu saurari wannan wato zan shahararren ɗan adawa na ƙasar Kamaru mai suna Banda Kani na jam'iyyar NMP. Mun tattauna da shi game da wannan batun mai muhimmanci. Adamu Sadu, bismillah.
Non, d'abord, nous nous tenons aux côtés des deux pays pour déplorer les morts. Il y a eu les morts des deux côtés. Et c'est le fait des ennemis de ces deux pays-là. Ils ont un ennemi commun.
Za mu fara duba mutuwar da aka samu tsakanin ƙasashen biyu, kuma wannan aiki ne na maƙiyin ƙasashen biyu, wato 'yan ta'adda, wanda su ne kuma suka kashe shugaban ƙasar Chadi, Idriss Déby Itno, kuma suke ci gaba da rura wuta a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Chadi babbar ƙasa ce a nahiyar Afirka, wacce ta dage kuma take da ƙarfin hali wajen ganin an kawar da ta'addanci a Afirka ta hanyar rarraba sojojinta a nahiyar domin tabbatar da zaman lafiya. Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ƙasa ce da take baya sakamakon ta'addanci. 'Yan ta'adda na ƙoƙarin kawo rikici tsakanin ƙasashen biyu domin ba wa Faransa dama, wanda kuma su ne masu ƙarfafa ta'addanci a nahiyar Afirka. Ya kamata zaman lafiya ya dawo tsakanin ƙasashen biyu. Muna farin ciki da murna tunda a halin yanzu ana ƙoƙarin zaman tattaunawa domin ganin zaman lafiya ya dawo
tsakanin ƙasashen. Éviter la guerre. Le Tchad n'a pas besoin de guerre.
Ƙasar Chadi ta daɗe tana fama da ta'addanci kusan shekaru 40, wanda kuma ƙasashen waje ne suke haddasa rikicin a ƙasar, wanda ya kai ga Marshal Déby Itno ya biya da rayuwarsa. Ya sha faɗin cewa baya son ganin rikici a ƙasarsa. Tashin hankali ba shi da daɗi. Ya kamata ƙasashen biyu su zauna a teburi na sulhu domin samar da mafita. Shi ya kamata a dage a kai a halin yanzu. Har ila yau, Afirka na cikin jimami.
Mixte tchado-centrafricaine, n'est-ce pas ?
Ba mu gama kukan rashin Idriss Déby Itno ba.
Dans cette voie-là qu'il faut persister.
Mun san irin yanayin da ya rasu a ciki. Maƙiyansa ne kuma maƙiyan ƙasar Chadi suka haɗa kai suka kashe shugaban da ya lashe zaɓe ba da daɗewa ba. Amma kuma muna da ƙarfin gwiwa sakamakon wannan sabon shugaba na gwamnatin riƙon ƙwarya ɗa ne gare shi, kuma ya ga irin gwagwarmayar da mahaifinsa ya yi. Hakan ya sa a halin yanzu yana tafiyar da ƙasar yadda ya kamata. Mun ji daɗin hakan, kuma muna ba wa gwamnatin soji mai riƙon ƙwarya haɗin kai 100% da ƙarfin gwiwa. Babu batun juyin mulki. Mu daina ma tunani irin wannan. Masu irin wannan tunanin su ne a jiya suke faɗin cewa Chadi ba ta da wani tsarin mulki. Suna cewa mulkin kama karya ake yi. Lokaci guda kuma sai suka ga ƙasa ce mai bin doka saɓanin tunaninsu.
An kai wa Chadi hari, an kashe shugaban ƙasarta. Wace ƙasa ce a duniya za ta amince da haka? Kashe shugaban ƙasa neman tada yaƙi ne. Kwamitin soji na riƙon ƙwarya ba su ƙirƙiro komai mara kyau ba a ƙasar. Sama da shekaru 40 kenan ake mulkin soji a ƙasar Chadi. Shi ya sa sojoji su za su iya mulkin ƙasar. Idan aka yi maganan juyin mulki, to wa ya yi juyin mulki? Waɗanda suka yi juyin mulki 'yan ta'adda ne, waɗanda suka ɗau makamai suka kai wa Chadi hari. Chadi ta mai da martani, sanadiyar haka kuma ta rasa shugaban ƙasarta. Zaman tattaunawa tsakanin Chadi da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka shi ne mafita. Maƙiyi ɗaya suke da shi a tsakaninsu, haka ma ƙasashen kewaye. Kar su yarda 'yan ta'adda su raba kawunansu, su yi zaman tattaunawa na gaskiya. Saboda haka muna roƙonsu da su tattauna. Muna kuma roƙon shugaban ƙasar Chadi kar ya saurari masu kawo masu labarun bogi. Ya kamata zumuncin da ke tsakanin ƙasashen biyu ya dawo, a yi zaman tattaunawa.
Et ça a commencé. Je crois qu'à l'heure où nous parlons, il y a des émissaires centrafricains qui vont se rendre au Tchad. C'est la meilleure voie. C'est la voie de la paix et du dialogue.
To, wannan shine tattaunawa da muka yi da shugaban NMP, wato Banda Kani kenan, kuma a matsayinsa na mai kishin ƙasa mai ra'ayin mazan jiya. Banda Kani, kun ji daga bakinsa yadda yake kallon wannan wato al'amura ko kuma al'amuran da yake faruwa tsakanin Afirka ta Tsakiya da kuma wato da ƙasar Chadi. Duk da cewa dai ya ce rashin gwarzo, wato jarumin maza Idriss Déby Itno, al'amari ne da gaskiya kamata a yi taka tsantsan, saboda yadda ya ce 'yan tawaye a koda yaushe suna nan tafe domin ganin cewa sun raba ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma yankin nahiyar Afirka. Ya buƙaci cewa a kawo zaman lafiya ko kuma a yi zaman lafiya, a zauna teburin sulhu domin magance matsalar da yake addabar ƙasashen. Sai dai Ismail Muhammad, idan ka ji bayanin wato shi Banda Kani, ya ja kunnen ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma yankin Afirka ta Tsakiya, saboda a faɗarsa ka san rawar da Faransa ke takawa a ɓangarori da dama wadda yake haddasa rikice-rikice a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Kamar da ya ce kamata ya yi taka tsantsan. Ni tambayar da nake son yi maka a nan, duba da matsalolin da ake fuskanta, Faransa ƙarara ta goyi bayan sojin ƙasar Chadi, kuma za ta ba ta ƙarfin gwiwa, za ta ba da haɗin kai domin ganin cewa ta yaƙi 'yan tawaye, wanda wasu ke gani kamar su ne ma suke baiwa wayannan 'yan tawayen damar ci gaba da kai hare-hare. Kuma idan ka duba ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya dai ta rungumi ƙasar Rasha, wacce a yanzu hakan nan ma idan aka duba sojojin ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ba kanwar lasa ba ne, saboda sun samu horo daga ainihin ƙasar Rasha, kuma mun san rawar da Rasha take takawa a ƙasashen duniya, duba da matsalolin da ake fuskanta a ƙasashe da dama. Idan ka duba a halin yanzu ma ƙasar Mali na buƙatar cewa ƙasar Rasha ta zo taimaka mata da yaƙi da 'yan ta'adda. Ƙasar Rasha ta baiwa ainihin ƙasar Jamhuriyar Afirka Tsakiya damar a yanzu hakan nan wato tunkarar kowane rikici, kowane ainihin wato rundunar soja za su iya su ma bayar da martani. A da abu ne mai kamar wuya a ce Jamhuriyar Afirka Tsakiya ta mayar da martani ta kashe sojojin Rasha, abu ne kamar abin mamaki. Ka ga cewa wannan abin da ya faru tsakanin waɗannan ƙasashen biyu ba zai iya haddasa rikici tsakanin wato manyan ƙasashe biyu na duniya, Faransa daga nan, Rasha kuma a nan?
Sosai. To, ka yi magana, wato na yi mamaki lokacin da Faransa ta fito ta yi bayani ƙarara, ta goyi bayan Chadi bisa wato wannan lamari. Ta nuna wa Centrafrique cewa abin da suka yi sun yi kuskure kuma bai daidai ba, kuma ya kamata Chadi ta ɗauki mataki. Za ka yi mamaki, Abdullahi, Malam Zakari, saboda wannan ƙasashe guda biyu dukkaninsu renon Faransa ne.
Yawwa.
Kenan ana nufin cewa inda akwai wani matsala da yake tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, Faransa ita mai neman sulhu ne tsakanin ƙasashe guda biyu. Amma daidai lokacin da Faransa ta fito ƙarara ta nuna cewa ta goyi bayan ƙasan Chadi, Sa'annan kuma bayanin da ƙasan Chadi ta fata, ta fito ta yi bayani, hakan ɗin ne, daidai ne, babu wani aya da za a canja a ciki. Abin da suka faɗa haka abin ya wakana. To kaga ashe in ka wato kalli da wannan da wato idon basira, za ka fahimci cewa wato Faransa na ƙoƙarin haifar da rikici ne tsakanin ƙasashe guda biyu, wato ta hura wuta saboda su kai wani matsayin da za a yi rikici.
Wato Bandakani ya yi gaskiya a cikin bayanan
Ya yi gaskiya wannan wato duk wani ɗan siyasa, wato wanda ya karanci siyasa, in ka wato ka fahimci wannan bayani, haka manufan Faransa kenan. Me kuma ya kai Faransa zuwa ga ɗaukan wannan matsayin? Saboda kamar da kai bayani, yau nan ƙasan South Africa, Central Africa suna ƙoƙarin kubucewa daga wato rinjayen
Wasu ma na gani ma sun kubuce ma.
Sosai, saboda da mun san kan lokacin da Touadéra ya ɗauki mulki da abin da wannan kan Seleka suka juyin mulki, Faransa ne ai ta goya musu baya, suka ɗauko asali daga Chadi, suka zo suka kifar da mulkin Bozizé. Lokacin da suka kifar da Bozizé, suka yi kaman su ma za su yi wa Faransa tawaye, she Faransa ta haifar da wani rikici na anti-Balaka. Ya zama to yanzu mutanen Bozizé ne yanzu suke fafatukan dukkanin wani musulmi. She ya zama to yanzu rundunar sojin Faransa da ta zo gurin wato sa abin nan ya ake kira ne, maintien de la paix.
Haka ne, kawo zaman lafiya ko?
Kawo zaman lafiya, she su ƙwace makami a gurin 'yan Seleka.
Su ba ma wancan.
Anti-Balaka. Yanzu ya zama to kuma yanzu 'yan anti-Balaka ana ƙoƙarin kawar da dukkanin shi ya haifar Faransa ne ke ƙoƙarin wa ƙarƙashin matsalar da ƙasan Bangi ta fuskanta kwanakin baya da suka abin nan. To wannan shugaban da ya hau ya fahimci wanda Faransa ba za a iya ci gaba ba, ya miƙa hannu zuwa ga Rasha. Yau nan muna ganin ci gaban da ake samu a ƙasar Rasha. To amma yanzu nan abin da ni nake so in ce, kada wato Muhammad Déby ya yi wasa Faransa ta yi amfani da shi gurin wato sanya rikici tsakanin Chadi da ƙasan Bangi, saboda in ka lura za ka ga cewa Faransa tana wato ƙoƙarin wato rasa rinjayenta wato a yankin Afirka ta Tsakiya. In ka duba Kamaru, Paul Biya
Bai ba su haɗin kai hakan nan ba.
100% ba. A Bangi sun rasa hannu a can. A Chadi ne ya saura musu. Kada ka manta kuma a Chadi suna da wato base militaire su a Runduna a can Chadi, kuma rundunar na da mahimmanci a abin nan.
Suna da rundunar su a wani wajen. A yankin Sahel.
A yankin Sahel. Shi sa suka yi sauri lokacin da Idriss Déby ya rasa ransa, suka goya wa ɗansa baya cewa a ɗora sa kan mulki, saboda mai suna tsammanin cewa za su iya amfani da shi na ganin cewa sun ci gaba da wato amfani da daman da suke da shi a ƙasan Chadi na ganin cewa sun sake mamaye ƙasan Centrafrique da sauransu. Amma ya kamata wato shi Muhammad Itno ya fahimci cewa babansa duk tsawon lokacin da ya mulki a Chadi, wato Bai nemi tashin hankali ba.
bai nemi tashin hankali ba.
Kuma wato Faransa wato matsala suka haifar masa, ba ba zaman lafiya suka abin da ba.
zaman lafiya
Ya kamata fahimci wannan, wato ya kusanci tsofaffi kamar su Paul Biya, su Sassou Nguesso, su shugaban Guinée Équatoriale da sauransu, Su Muhammadu Buhari, saboda su ba sa shawara ta yadda zai iya tafiyar da ƙasar Chadi, kuma zai ci gaba da wato zaman lafiya da ƙasashen kewaye kamar su Centrafrique da sauransu, saboda ƙasashe guda biyun wato suna nan wato ya zan ce ne, suna nan lié ta fannin tsaro.
su Muhammadu Buhari. Haka ne.
Ta fannin tsaro, in Centrafrique ta so za ta haifar da fitina a ƙasar Chadi, in Chadi ta so za ta haifar da fitina
a ƙasar Centrafrique, haka ne.
Suna buƙata wannan ƙasashe guda biyu su haɗa hannu da ƙarfe da ƙarfi da ƙarfe ne na ganin cewa sun magance matsalar tsaro da yake a wannan yanki.
Suna buƙatar haɗin kai.
Da fatan cewa Muhammad Idriss Déby wato zai fahimci wannan, zai san cewa Faransa ba son sa suke yi ba, amfani da shi suke so su yi, sannan kuma kuɓuta daga wato tarkon su, saboda wato kawo zaman lafiya a yankin na Afirka ta Tsakiya.
Madalla, Alhaji Yayi Barista, ka ji zan ce bayanan ni na Bandakani, wanda ya wato nuna ainihin bacin ransa, kuma ya nuna ƙarara cewa duk abin da yake faruwa a yankunan wato ƙasashen yankin Afirka, musamman ma Afirka ta Tsakiya, da abin da ya faru yanzu, ya ce Faransa na da hannu a ciki, kuma Faransa ita ke ci gaba ma da taimaka ma 'yan tawaye a dukkan ƙasashe. Idan ka duba 'yan tawayen Chadi, idan ka duba 'yan tawayen na ainihin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, da akwai hannun Faransa. Kai me za ka yi cewa kan wani al'amarin? Domin a halin yanzu Chadi na da Faransa, Afirka ta Tsakiya kuma ita kuma tana ɗaukar nauyin ƙarfinta ne daga ainihin ƙasar Rasha, domin sun samu horo sojojin. A yanzu hakan nan wasu na gani kamar za su iya gaba da gaba da kowane ainihin wato runduna, kowace runduna na sojoji na ƙasashen nahiyar da yake sun samu horo. Kaga martanin da suka mayar ga ainihin Chadi har ya kai ga ainihin rasa rayukan sojojin Chadi biyar. Abin da Chadi take gani kamar wannan babban matsala ce. Kuma ƙasar Faransa a tafiyan da ake yi, ya ce da hannunta a duk al'amuran da suke faruwa, musamman ma matsalar tsaro a yankin. Kai me za ka iya cewa?
Wato idan ka dubi matsalolin da suke fuskantar ƙasashen yankin, wato ka ɗauka tun daga su kansu 'yan tawaye kusan shekara 40 da suke ta tunkarowa Chadi, ko kuma bayan shekara 30 da wani abu bayan shi Idris Deby ya ɗauki mulki. Tun zamanin shi shugaba Muhammad Gaddafi suke shigowa suna fita, suna shiga suna fita. Idan ka dubi 'yan tawayen da suka zamanto sanadiyan mutuwan shi Idris Deby, daga ina suka fito? Daga ƙasar Libya suka fito. Yau ƙasar Libya yau ai ba ta da shugaba. Ƙasar Libya hannun waye take? Ɓangaren da suka fito ɗin, ɓangaren jagorancin shi Khalifa Haftar ne. Shi Khalifa Haftar a ƙarƙashin su waye yake? Shi shugaban da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi, shi yana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma shi Khalifa Haftar a ƙarƙashin su waye yake? A ƙarƙashin su Faransa yake. Bayan haka Khalifa Haftar, wato ƙasashen Faransa, ƙasan Faransa su suke bashi makamai, suna ɗaukan mai, domin ya riƙe garuruka da yawa waɗanda suke da mai, su ne suke bashi mai, su ne suke taimaka mashi. Kusan 'yan tawaye 2000 da wani abu da suka fito daga Libya suka zauna har suka shigo cikin Chadi, daga Libya suke, kuma ɓangaren da shi Khalifa Haftar ne yake jagoranci, har suka zo aka yi abun da aka yi. Idan ka duba su 'yan tawayen nan suna da manyan makamai, suna da motoci. Ta ina suka samu wannan makaman nasu, wannan motocin nasu? Daga Libya. Daga Libya ta ina? Libya ba ta kera wannan makaman da wannan motocin, daga Faransa suke. Mun daɗe muna zargin cewar tun bayan mutuwan Idris Deby, ko kuma tun kamin wannan lokacin ma, mun san cewar wato Faransa tana taimaka ma 'yan tawayen Chadi na gabas, na Sudan da na arewa na Libya. Kuma Faransa tana da hannu ƙwarai da gaske dumu-dumu a mutuwan shi shugaba Deby. Domin menene? Wa'anda suka kashe shi yaran Faransa ne. Domin a gaskiya ana ta cewa za a yi bincike, za a yi kaza kaza, har izuwa yau, tun yau kusan shekara 100 a ƙasashenmu na Afirka, tun kamin a samu 'yancin kai, tun kamin ƙasashenmu su samu 'yancin kai, har bayan ƙasashenmu suka fara samun 'yancin kai, an kashe mana zakakuran shugabannin da suke wato mazaje ne a filin daga. Ka ɗauka a Najeriya nan akwai su da yawa, irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sardaunan Sokoto, Ahmadu Bello, irin su Murtala Muhammad, irin su Sani Abacha, suna nan da yawa. Har yau da sunan ana bincike ba a bayyana mana su waye suka kashe wannan mutanen ba. An kashe Mandela, ba Mandela ba, Mandela, an kashe, ya sunan shi nan? Thomas Sankara.
An kashe Gaddafi.
Thomas Sankara, an kashe Gaddafi. Ka bar ma shi Gaddafi. Shi Gaddafi ai wato idan ka duba ka ga irin su wa'ancan kisan da aka yi musu, ko kuma wato irin yinda aka yi kisan nasu, ba za ka haɗa shi da Gaddafi ba. Domin menene? Ka ga shi Gaddafi akwai lokacin da yake fitowa ya ce duk ɗan tawayen da ya fito a Afirka ya zo shi ne babansa, in ba yi da uba, in shi shege ne, ya zo shi ne
dinga shiri da ainihin shi kanshi Idris Deby.
Ya zo shi ne ubansa a wannan lokacin. To kaga shi Gaddafi sai ya kasance cewar wato ba mu ji daɗin kashe sa ba, amma wato kaman wato ƙaiƙai ne ya koma kan mashekiya, wa'anda yake taimaka ma su ne suka kashe shi ai. To kaga wai magana shi shugaba Muhammad Idris Deby ya zo ya haɗa kai da ƙasar Central Africa ko kar ya yarda da Faransa, ai ba zai yiwu ba ne. Ba zai yiwu ya kar ya yarda da Faransa ba. Faransa ita ta ɗora shi ai. Faransa ita ta ɗora Muhammad Deby. In Faransa ba ta ɗora Muhammad Deby ba, ƙasashen Afirka ba su isa su ɗora shi ba. Domin menene? Su sun san ta ya suka kauda uban shi, ta wace hanya suka bi suka kauda uban shi. Dama abu ne wanda yake a tsare, a shirye, ta ya suka yi suka kauda uban shi, kuma ta yaya za su yi. Domin Muhammad Deby ai ba shi kaɗai ne 'ya'yan Deby ba, ba shi kaɗai ba ne. Menene? Shi ne ya jagoranci sojoji suka je Mali, suka je suka kwato su Tumbuktu, su wato Gao, su wasu sauran garurukan nan inda 'yan Ansaruddin suka kama a wannan lokacin, suka je suka dawo. Shi ne yana ɗaya daga cikin manyan kwamandoji mayaka, suka je suka dawo. Da suka je suka dawo, shi ne kuma wato kusan Yanzu bayan kamin uban ya mutu, ai shine shugaban jami'an tsaro masu tsaron fadan shugaban ƙasa, shine general ɗinsu, shine shugabansu. Me zai nuna maka? Wato shine ya san sirrin fadan shugaban ƙasa fiye da su Zakariya da su sauran. Ba ta yadda za a ce an ɗauko Zakariya yana ambassadeur a ƙasashen Larabawa, a su Dubai, a ce a ɗauko shi a ɗora shi shine babba. Akwai su da yawa, ba wai ba wanda za su riƙe muƙamin ba. Shi Muhammad Déby shine a fada, kuma shine ya san sirrin abu, kuma za a yi amfani da shi su cimma burinsu.
Madalla yayi barista, madalla da wannan wato ƙarin bayanin da ka kawo game da wannan tambayin da na yi maka. Za mu ɗauki Muhammad Bashir Ladan da yake ya jima yana jiran mu domin shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, ya kasance da mu cikin wannan shirin da muke tattaunawa game da wato takun tsaka da ake yi tsakanin ƙasashen biyu, wato makwabta Chadi da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Muhammad Bashir, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, da fata dai kana nan lafiya. Muhammad Bashir Ladan, a matsayinka na ɗan jarida kuma wanda ya san waɗannan ƙasashen biyun, Chadi da kuma wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To yanzu ga takun tsaka da yake wato tsakanin su sojoji, tsakanin ƙasashen biyu, inda Chadi ta zargi Afirka Tsakiya da cewa ta kashe mata ainihin sojojinta guda biyar, kuma zan ce ɗaya nan take, wato biyar kuma bayan an kama su aka yi musu wato kisan gilla, wanda suka gani cewa abin ba daidai ba ne, kuma suka ce ba za su yafe ba, kuma suna wato kira, wato ɗaukan, suna kira ga ƙasashen waje su shaida cewa su abin da aka yi nan su ba daidai ba ne, suna buƙatar mutane su duba wannan lamarin. Kai me za ka iya cewa game da wannan wato tattauna da muke yi, kuma wannan batu wanda yake ɗaukan hankalin wato jama'an ƙasashen a tsakiyar Afirka, duk da taron da aka yi a wato Abuja da shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta saboda makomar tsaro tsakanin ƙasashen yankin Afirka Tsakiya? Me za ka iya cewa?
To, alaikum wassalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Zakari Sa'adu, barka da warhaka. Abin da ya kamata mu sani a nan shine an samu wato rashin fahimta inda 'yan ta'adda a yanzu haka za ce su suka yi nasara akan abin da ya faru, saboda sun so dama a ce akwai matsala tsakanin ƙasashe biyun nan, Chadi da ƙasar Afirka ta Tsakiya, tun da aka soma wannan ta'addanci a ƙasar Centrafrique. Abin da yake shine yau mafi yawancin wato 'yan ƙungiyar CPC da suke ƙoƙarin kai hari, suke so su kada mulkin President Touadéra, mafi yawancinsu, wato kusan mutum 60 cikin 100, mutane ne da wato suna da alaƙa da Chadi. Za ga ko ancien, wato tsofaffin 'yan sanda ne da suka yi murabus da shauransu, ko kuwa a'a, su dai ainihin su 'yan ta'adda ne kawai hakan nan na Chadi da ake hayansu, wato Faransa ana ce da su mercenaires, su ana hayansu ne a biya su.
Sojojin haya.
To hakan yana kawo kowane lokaci daga an kama su aka cewa 'yan Chadi ne, aka bayyana cewa 'yan Chadi ne, shi mutanen ƙasan Chadi kuma abun bai musu daɗi, ma'ana gwamnatin Chadi yana nuna kaman wato su ake ɗora ma hakan. To kaga abun da ya faru shekaran jiya, su wa'annan 'yan CPC sun da yake an riga an fi ƙarfin su a cikin ƙasa a nan Centrafrique. Kaɗan daga cikinsu waɗanda suka shaurata sun gudu, sai suka ɓoye a boda tsakanin Centrafrique da Chadi. Nan suka je suka ɓoye a nan. Shi ya zamana sukan shigo su kai hari gun ƙauyawa ƙauyawa da suke nan domin neman abin da za su ci, ko kuma in sun ga wasu sojojin Centrafrique su kai hari gunsu domin su samo makamai da harsashi da sauransu. To yin hakan in ya kai ga dama ana bincike, ana neman su. Yanzu su yadda suka yi aka kai ga samun matsala tsakanin Chadi da Centrafrique, sun kai hari ne da suka je yin wannan, shi ya zamana sun sa kaya irin na sojojin Chadi, wasu su kuma suka sa kaya irin sojojin Centrafrique. Da suka ga cewa FACA, wato sojojin Centrafrique sun zo, za su kai musu hari su ma, shi suka gudu suka ƙetara ta wancan gefen boda, wato sashin Chadi. Shiga can da suka yi, waɗanda suke da kaya irin na sojojin Centrafrique, shi ya zamana cewa an kama harbe-harbe tsakanin sojojin Chadi na gaske da su.
Ta wannan gefen kuma harbi kuma ya fara shi ma tsakanin sojojin Centrafrique da wa'ancan. To kaga wannan hali ba yanda za ka bambanta wane ne ɗan sanda sojan gaskiya, wane ne ba na gaskiya ba. Hakan ya kai ga mace-mace. To da yake an yi wannan a wancan ƙetare na boda, wancan sashin boda da yake wato na Chadi, to abin da ya sa ka ga abin nan ya kawo tashin hankali kenan. Amma a zuwa yanzu dai, shi mu ce an fara samun ɗan wato kwanciyar hankali, tunda akwai da yawa daga cikin manya-manyan mutane muƙarraban mai ƙasa, Professeur Faustin Archange Touadéra, musamman kamar su Alhaji Sani Yaro, da duba da cewa yana da alaƙa mai ƙarfi da Chadi, musamman wato masu mulki a yanzu hakan nan, yana da alaƙa da su. Ya samu ya tattauna da su domin a ba da dama za a turo ministoci guda uku, da ministan kula da cikin gida, da minista mai kula da harkan ƙasashen waje, sannan da harkan waje zan ce, sannan da minista mai kula da harkan tsaro. Su uku ana jiran su, za su je wato N'Djamena nan ba da jimawa ba domin su samu su tattauna, a samu mafita akan wannan matsala da aka shiga ciki. To ka ji yadda abun yake, Malam Zakari Sa'adu.
Madalla, madalla Muhammad Bashir Ladan, game da wannan ƙarin bayani da ka kawo. A gaskiya mun samu ƙarin bayani sosai game da al'amuran da suke faruwa ko kuma abin da ya faru tsakanin wato ƙasashen biyu. Madalla, wannan shine. Jama'a masu kallon mu da sauraro, yanzu za mu ba ku damar kuma tofa albarkacin bakin ku game da wannan batun. A gaskiya sai ku yi haƙuri, kun jima kuna jira kuma ku kasance da mu a cikin wannan zauren, sai dai wannan batun da yake da muhimmanci mun buƙaci wato ji daga bakin waɗanda na gayyata da kuma waɗanda na tuntuɓa waje kamar Muhammad Bashir Ladan da kuma Bandakane domin samun wato ƙarin haske game da abin da yake faruwa. Kuma daga bakin Muhammad Bashir Ladan, kun ga abu ne da ya kawo mana wato ƙarin haske game da wannan wato rikicin da yake neman kunno kai, ko kuma da mu ce da ya kunno kai tsakanin wato waɗannan ƙasashen biyu, da cewa da 'yan tawaye na tsakankanin waɗannan domin ganin cewa sun kasance cikin wato matsala na tashin hankali. Jama'a masu kallon mu da sauraro, lokacin ku ne za mu baku domin tofa albarkacin bakin ku. Adamu, bismillah, ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan majmu'a ta Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Mai magana shugaban ƙungiyar Association Mailo Abban Jummai, N'Djamena, Chad. Wato gaskiya ina son na yi tsokaci game da wannan bayanai da kuka ɗauko, bayanai mai tsawo. Allah ya saka muku da alheri, 'yan uwa abokanai. To gaskiya matsalar ita Centrafrique kanta, ka ɗauke ta carak ka ije gefe. A gaskiya mun sha wuya game da Centrafrique. Mun cire mata kitse daga wuta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so kai so tarin shurin masaƙi tun zamanin wancan shugaban ƙasa. Ba wai na Chad ba, wancan shugaban ƙasa nasu na Centrafrique wanda ake kira Bozizé, har zuwa kafin shi François, har zuwa kai gaskiya mu Centrafrique ai kamar wata unguwa ce, kamar zan kwatanta ta da wata unguwa, quartier ne haka, quartier ne a cikin N'Djamena kawai zan ce. Saboda alal aƙal da abu ya tashi carab zaka ga an ɗau sojoji mota mota an kai musu. Abu da ya tashi carab, har yanzu muna da sansani na 'yan wato 'yan gudun hijira nasu wanda suke da cinsu da shansu da kuma yana hannun gwamnatinmu take ba su. Kuma duk da haka har yanzu ina ganin su 'yan Centrafrique ba su gwada mana 'yanci ba, ba su gwada mana sun isa ba. Mun sha fama da su, amma ina ganin har yau har gobe su gani suke sun isa su yi wani abu ba tare da Chad ba. Gaskiya, fi sabilillahi, ba su mana adalci ba na gwada mana wato iyakanmu. To amma gaskiya ni abin da nake tunani guda biyu ne. Shi wannan ɗan tawaye da ake ta fama da shi, da shi wannan da yake fama da Turawa. To duk da Afirka ta Kudu ko kuma ainihin Rasha kanta tana ta uwa da makarbiya, to fa Chadi tarihi zai nuna gaskiya mu 'yan Chadi mun san cewa har abada ba wani ƙasa ko wata jam'iyya da za ta zo ta zama ita ce gwana ta tuƙa tuwon ta yi miyar ba tare da Chadi ba. Ina fatan dai a tashi lafiya. Mai magana shugaban ƙungiyar Association Mailo Abban Jummai, N'Djamena, Chad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana shugaban ƙungiyar Association Mailo Abban Jummai, Gaskiya ne, gaskiya ne wannan takun saƙa da ya faru tsakanin Centrafrique da Chadi. Chadi dai uwargijiyar Centrafrique ce, ba yau ba, ba jiya ba, gobe ba. Kuma ina tsammanin ita Centrafrique duk abin da za ta tako ko kuma za ta ji, ta san mu ne wanda muka riƙe mata baya, wato muka dafe mata kan tana wasa da bindin kenan. A gaskiya, duk da sun fito sun nemi gafara abin da ya faru gare mu, mun karɓa. To duk da haka dai inda take so, surkullen da take so ta faɗa kan wato hukumar bincike ta duniya, wannan zai ƙara kwaɓa mata lakar tata ta yi ruwa. Domin me? Domin tunda ake ba a taɓa samun irin wannan magana daga wata ƙasa ta gaya Chadi ba. Amma duk da haka a yau ba a gobe ba, Chadi ai tangan take da goma. Ko da yake ina ganin kai Muhammad Awal kana kiran cewa wai dan ba shugaban ƙasa Déby, Allah ya ji kanshi da gafara, Marshal, dan babu shi ne kowace ƙasa take ɗan, na ga kana karkata magana irin wannan ɓangaren. Wato ba shugaban ƙasar Chadi shine kaga kwanaki kuna cewa 'yan Nijar ma suna kaza kaza, nan ma kuma gashi na ji kana neman ka faɗi haka. Ba wani abu bane ba. Wato muna da gwarzon namiji shugaban ƙasa wanda Allah ya sa ya rasu. To amma kakkamance ita Chadi ai ta gaji wannan ƙalubale ɗin. Mu 'yan Chadi mu ne mayaƙan ai, ba wani bane mayaƙi. In aka samu namiji jagora shi kenan, sauran ma sai su tafi lafiya. Ai ko Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani cewa wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaihal qawlu. Ko da umarni za mu ba da, na sama muke ba umarni, sai su ƙi. To dama haka Allah yake yi, na saman ne idan ya ɗaura muku jagora guda ɗaya sai a bi. Yanzu kamar shi wannan mai girma Janar Mahamat Déby Itno, gaskiya yana ƙoƙari akan neman ƙara ita wannan ƙungiyar da take aiki ba dare ba rana, take former ɗin sojoji su je su yi abin da ya kamata su yi ba dare ba rana, tana nan ba mutuwa ta yi ba. Shi kuma shugaban ƙasa shi ɗaya wannan dama ai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Kuma ina fatan za su aman da suka yi su lashe 'yan Centrafrique. Chadi ba kanwar lasa ba ce, kuma ina ganin kansu yana ja. Ba za su mance da tarihi abin da muka jaddada musu mai yawa ne, ba kaɗan ba ne ba. Ya kamata a ce su yi godiya ga Chadi su biyo hanya. Mai magana shugaban ƙungiyar Association Malau Abban Jummai daga N'Djamena, Chad. A tashi lafiya.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Zakari Sa'adu na sake dawo. Assalamu alaikum, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Fata alkhairi zuwa gare ku. Zakari Sa'adu ne maka fata alkhairi da kai da baƙinka da barista da Sama'ila Muhammad. Fata alkhairi. To shine tambaya ta, ita Chad tana da sojoji can Afirka ta Tsakiya ne ko ko dai? Idan tana da sojoji can Afirka ta Tsakiya, ya kamata wannan abubuwa da ya faru ta janye sojojinta, saboda bai yiwuwa a ce maka wata ƙasa tana rigima, ka ɗauki sojoji ka kai abin agaji, kuma a koma 'yan ƙasa suna kashe maka sojoji. Kaga ai da akwai matsala da hankalinsu. Kenan tana yiwuwa wani abu na zai kunno kai wanda ba a san ko mene. Fata alkhairi zuwa gare ku. Gaskiya Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan. Kenan ana dara ga dare yayi, ga wani abu da ke faruwa Chadi kuma bayan mutuwar shugaban ƙasa, kuma ga shi wannan abubuwa yana tasowa. Kenan sai mu ce Allah ya ƙara karewa da kariya shi darajar Qur'ani. Mai magana naku na yau da kullum mai sauraron ku Rabi daga birnin Abalak. Fata alkhairi. Assalamu alaikum, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Zakari Sa'adu na sake dawowa game da takin saƙa da ake tsakanin ƙasar Kamaru da ƙasar Chadi da Afirka ta Tsakiya. Gaskiya game da wannan abu ba mu ji daɗi ba, saboda in ka diba sojojin Chadi suna matuƙar taimaka ma Afirka ta Tsakiya wajen harkar tsaro da ma kashin gilla da ake ma musulminmu a can ɓangaren. Sai dai in ce to gaskiya wannan aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari Sa'adu, Ina gaishe ka, ina yi muku barka da yamma, da kai da 'yan uwa samarin da ka haɗu da su, kuka haɗu kuke tattaunawa na sha'anin maganan Central Africa da kuma Jamhuriyar Chadi. Ni ne, bari in gabatar da kaina, ni ne Sarkin Hausawa a nan Franceville, Gabon. Wato abin da muka, a luran da na lura, yadda na tabbatar da wannan abu. Ku sani fa, Faransa duk yanda aka yi, su ba su nema su bari. Duk abin da aka tattauna aka yi abin nan, inda aka ce za a cire sarauta, za a cire musu abincinsu, intérêtnsu, to ku tabbata zaman lafiya ba zai samu ba. Faransa ne take haddasa wannan duk fitinar ɗin don a yi tashin hankali su samu su ɗibi dukiya a ƙasashen duka biyu, tsakanin Chadi da Central Africa. Mutanen Chadi da shugabannin Chadi da shugabannin Central Africa su mai da hankalinsu, su shirya tsakaninsu, su 'yan uwan juna ne. Kada su yadda su ɓata. In suka yi ɓata, to insha Allah sun ba ma Faransa abinci su ci. Bayan an suɗe, ya zama to su suna jinya, suna kuma mutuwa da yunwa, dukiyansu ya tafi ƙasan Turai. To don Allah muna roƙa, roƙon da nake yi, mu 'yan Afirka na Afrique Centrale, muna roƙon Jamhuriyar Chadi, al'umman Chadi da al'umman Centrafrique su haɗa kai, su tattauna, su duba abin nan. Wallahi tallahi zagon abin nan ake mana, zagon ƙasa ake musu. Faransa shegiyar ƙasa ce. Kaji. To Ubangiji Allah ya shirya abin. Allah kawo zaman lafiya. Allah rufa asiri. 'Yan uwa, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum malamai, sannunku da muhawara. Ina muku fatan alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan TV ta. Wallahi muna jin daɗi. Kai, al'amarin na burge mu. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya daɗa ba ku ƙarfin gwiwa, ya ƙara ba ku ƙwazo. Allah Ubangiji ya taimake ku akan muhawarun da kuke yi duk kullum kuna waye mu kai. Wallahi wannan muhawara ta musamman ce. Allah ya sa da wannan bokan nau ya samu shiga yau don na zo en retard. Wato maganar Faransa ba wai mu kanmu ba talakawa ko mu da ke gefe-gefe muna kallo. Shugabannin namu da kansu, da kansu sun san Faransa da hannunta. To amma ya za su yi su raba kansu da Faransa shine matsala. Waɗansu 'yan kansage ne. Yanzu misali ga Mahamadou Issoufou, barin shi mulki yau wata nawa. Kama mulkin Mohamed Bazoum da ya ga matsala za ta auku tsakanin shi da Faransa, ya ɗan dakatar da su. Kwanan ga biyu sozansa, bonsoir, kwanan ga biyu ba an fara samun nasara ba? Ba ga nasarori nan sun fara samu ba? Da ya hana su ba da umarni da kansu yau. Kowa na ji jiya, watakila kun ji wannan rahoto. Jiya mutanen ɓangaren Diffa suna cewa yau shekara 5 ba su taɓa ganin jirgin Nijar ya ɗaga yana taimaka ma sojan Nijar ba, in ba riƙon ga na Bazoum ba. Kenan ka ga duk wata matsala daga gwamnati take tashi, daga gwamnatocinmu ne. Idan suka hana kansu, suka hana kansu, kuma hana kansu ɗin shine problème, kuma ba problème ne wani ɓangare, saboda son mulkinsu ne suke iya ba da kansu ana cutar su. To amma wallahi idan suka hana kansu, suka hana kansu, dole Faransa ta sassauta ta bi su. Tun da Faransa yau za ta iya dawowa da ƙarfi da ta yi mulkin mallaka ba. Ba inda za su yi. To me mutanenmu ɗin ne ba su da wannan ƙwazo, ba su da wannan haɗa kan saboda tsananin son mulkinsu. To shine matsalar mu da su. Amma muna roƙon Allah ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su ƙarfin gwiwa a samu a taƙaita Faransa cikin ƙasashen ga namu. Wallahi sojawanmu na ƙasar Afirka suna da ƙwazo, suna da ƙoƙari. To amma me shugabanninmu suke kashe su? Tun da Mohamed Bazoum ya hau mulki a Nijar, ai an soma samun canji, kuma kun gani ya ɗaga jirage na yaƙi, yanzu suna ƙoƙari suna taimaka wa sojan ƙasa. Kuma ana ganin amfanin abin ko? To haka ne. To amma ya
za mu rufe.
Maganar Faransa gaskiya babban matsala ne. Dole ne a yi accusanta. Kuma dole mu yi accusanta, mu yi accusan shugabanninmu masu kwaɗayin dawwama a mulki da ke ba da haɗin kai da Faransa, da daɗi da ba daɗi, sun sani da ba su sani ba.
Ana ta cuta mutanen su. To Allah ya taimake mu, Allah ya rufa asiri, Allah ya shiga tsakanin duk wani mai zalunta Afirka nan, Allah ya kawo mu sauƙi, Allah ya kare mu kansu. Ina maka fata alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wannan murya wannan bawan Allah za mu rufe wannan shiri a yau. Ni dai bayani ɗaya zan yi kuma zan daɗe nanatawa, saboda shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙasar Najeriya, a matsayinsa na shugaban wato yankin tafkin Chadi, da ya kira taro kan makomar tsaro bayan rasuwar Idriss Déby Itno. Bayan da za a yi a ce ba yi taro ba, zauna an tattauna ba yayin da shugaba baya nan na wato na Chadi, saboda wato ƙoƙarin da ya yi ganin cewa ya magance wasu matsaloli. Wala Allah abu ne da zai yiwuwa ɗansa ya bi sahunsa yadda ya aiki, ko kuma a'a, ba zai kai labari ba. Wannan shine taron da aka yi da ɗaukan mataki tsakanin ƙasashe domin ganin cewa an taimaka ma shi wato Muhammad Déby, wato ɗansa kenan da ake gani kamar a siyasance da akwai shauransa, amma a ɓangaren sojoji abu ne da ya jima yana taimakawa ainihin mahaifinsa. Wannan shine wato bayanin da Hausa Bakwai ke yi a koda yaushe. Ba wai mun nuna gazawar ainihin ƙasar Chadi ba ne, a'a, duk masu wannan tunanin su cire a kansu. Wannan shi da ɗan gyara da nake son kawo kawai a wannan tattauna da muka yi gami da ainihin wato matsalar da aka samu tsakanin Jamhuriyar Afirka Tsakiya da ƙasar Chadi. Jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zauren. A madadin abokan aiki na suka taimaka mini a wannan shirin, wato Adamu Sado, injiniya na wannan shirin, kuma haka nake godewa ainihin wato shugaban injiniyoyi kenan, shine Shu'aibu Gambo, wanda ainihin yake nan tare da mu a wato ɓangaren na injiniya. Ba kullum ake samun sa ba, yakan zo ya sa ido domin ganin cewa abubuwa na tafiya a gidan talabijin ɗin Hausa Bakwai, musamman ɓangaren ainihin wato injiniya. Haka kuma nake gode ma Yaya Barista wanda yake nan a koda yaushe tare da mu. Shi ba ban buƙaci ma gode masa ba ko, shi na nashi shirin da yake yi a nan kowace ranar Alhamis da kuma ainihin Juma'a. Haka kuma nake gode wa Ismail Muhammad, shi ma da ya kasance da mu a cikin wannan shirin. A koda yaushe mukan kira shi, yakan amsa goron gayyata. Kuma mun gabatar da wannan shirin da ƙarƙashin kulawan babban mai gida, shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado na shirin shi na gabatar ke ce da ku, ku ta lafiya a gidajen ku, sai kuma gobe insha Allah da wani sabon batun. Sai ku yi haƙuri, Yaya Barista, ban ba ku damar wato gaida 'yan uwa da abokan arziki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.